To, alhamdulillah mun dawo, ya kamata mu karkare ko? Amma ko akwai sauran tambayoyi ne?
Akwai
To, bismillah.
Tijjani Tukur Turawa ya ce, don Allah idan 'yan sandan wata jiha suka min laifi, zan iya shigar da korafi a jihar Kano a kuma ɗauki mataki a kansu, domin na aminta da 'yan sandan jihar Kano 100%.
To, a kowace jiha ɗin akwai ofisoshin da ake shigar da korafi. Ofis ne da IG na 'yan sanda ya kafa, wato Complaint Response Unit, kuma kowace jiha suna da nasu. Kamar yadda na ba da lambobin jihar Kano, su ma jihar ku in ka duba ka bibiya za ka samu, ko ka nemi lambar PRO zai baka lambobin, ka je ka shigar da kowane korafi, kuma insha Allah za a yi abin da ya kamata.
Wani ya ce, Allah ya taimake ka, tambaya ta shine wace doka ce ta ba da dama cewa 'yan sanda idan kana tafiya da ko buhu ne su tare ka a mashin mai kafa biyu su ce ka buɗe buhun su ga menene a ciki? Shin doka ta ba da dama wannan abun?
Eh, duk ɗan sanda doka ta ba shi dama ya yi gudanar da tsaro. Yanzu wani abin zan baka misali. A tasha ta Rijiyar Zaki, al'umma ne suka ga wani kulli irin wannan ɗin da kake faɗa. Sun ga kulli an aika da shi zuwa jihar Kebbi, wanda suka tare. Bayan sun tare wannan kulli suka ga yana da nauyi, ana buɗa sai ga bindiga pistol a ciki da harsashe 48, wanda aka bibiya daga nan aka sanar da 'yan sanda, suka zo suka ɗauki wannan kulli da aka kawo da sunan sako, aka riƙe wanda ya kawo, aka je aka kamo wanda ya ba da wannan bindiga, wanda da aka kamo shi ya ce gaskiya tasa ce, kuma ya siyo ta ne a kudu zai kai ta jihar Kebbi. To kaga 'yan sanda duk sun je sun yi bibiyar duk da ya kamata, wanda ya kamata a ce ya zo hannu ya zo hannu, kuma ana cikin ci gaba da bincike. To yanzu ba dan duk wannan kullum ba, ai kaga akwai matsala. To shi yasa al'ummar jihar Kano mu ne muku godiya. Irin wannan yawanci za ka ga mutane in sun gani suke sanar da mu. Akwai wani fa kayan haɗa bumabumai ne aka samu a dai sau za a shigar da shi yankin can da wajen Kurna ɗin nan, wanda ba dan mutane sun gani ba da ba za a je a kawo wa'innan abubuwan ba. Akwai wanda kayan maye ne da ake yawo da su, irin wannan kullun da kake faɗa. To saboda haka duk inda 'yan sanda suka ga wani abu, ko mota ne ko a dai sau ko wani kaya, suka ce za su buɗa su bincika, to abin da ya kamata a ba da haɗin kai. Ana yi ne domin kare rayuka, lafiya da dukiyar al'umma. Kuma dai kun san Kano ko da me ka zo ba a bari a nan. Kana fitowa za ka kawo wani alamun wani rashin gaskiya, to ba a al'ummar jihar Kano gaskiya faɗa suke. To kuma alhamdulillahi wannan ce ta sa muke ƙara godiya ga al'ummar jihar Kano ɗin. Sannan kuma baƙi da suke shigowa Kano mu'amala na kasuwanci da yau da kullum, mu ne muku barka da zuwa. Kano gari ne da in ka zo nan garin to ka san cewa fa mutanen garin nan ba sa aminta da duk wani abu da za a zo a aikata musu laifi ya hana su kasuwanci da zaman lafiya ko kuma da mu'amala ta yau da kullum. Duk wanda ya shigo ana maraba da baƙi, kuma sannan da fatan za a ba da taimakon da ya kamata da ci gaba da kuma inganta zaman lafiyar da already dama akwai shi a jihar Kano. Duk wanda ya ce zai shigo da wani abu wanda zai kawo tasgaro, to ko shakka ba ba za a karɓi wannan abu ba, kuma al'ummar jihar Kano ma ba sa karɓa.
Yusuf S. Ahmed, sa akwai buƙatar a sanar da mutane irin laifukan da 'yan sanda ba sa ba da beli, domin duk lokacin da kuka ce beli free ne, mutane suna ɗaukan kowane laifi ne.
Yauwa, to wanda da kai wannan tambayar gaskiya, saboda kar ka je police station ka je ka ce kana so a baka belin mutum a hana ka, ka ce ai saboda baka ba da kuɗi ba ne. Akwai manyan laifukan da ba a ba da beli. Beli ai laifuka kala uku ne. Akwai ƙanana, akwai tsaka-tsaki, akwai kuma manya-manyan laifuka. Zan fara da manyan laifukan, wanda su yawancin manyan laifukan nan ma ko a police station in an same su ba a yi a can saboda girman su, sai an kawo Bompai. Akwai ɓangare daban-daban. Na farko, kisan kai. Duk wanda aka yi zargi da kisan kai ba laifi ne da za a ce za a ba da belinsa ba. Laifi ne wanda ba ma a police station ko area command za a yi ba, sai dai a headquarter 'yan sanda Bompai. Na biyu, garkuwa da mutane ko fashi da makami, dukansu manyan laifi ne, laifuka ne. Na uku, fyaɗe. Irin fyaɗe shi ma manyan laifi ne da sauransu. Bayan su kuma akwai laifuka tsaka-tsaki wanda su ma ba a ba da belinsu, kamar sata. Mutum ya je ya tsallaka gidajen mutane ya yi sata, su ma irin waɗannan manya-manyan laifi ne. Mutum ya je ya damfari mutane, su ma tsaka-tsaki ne amma manyan laifi ne. To wane laifukan ne kuma za a iya ba da beli? Na ɗaya, kamar misali laifin da ka yi na tuƙi, ka je ka biyo hannu ɗaya ko ka je ka yi tuƙi da mota ba lamba, za a iya ba da beli. Ba wai hakan yana nufin in an ba da belin kawai kes ya tafi ba, a'a, za ka je ka kwana a gidanka, sai kuma in an sa rana a dawo, in kotu za a kai a kotu. Na uku kuma irin na rigima ko rikici haka na hayaniya. Misali, mutum ne kuka ɗan yi hayaniya da shi ko rikici wanda ta kai ga police station, ka gaya masa magana ko ka zage shi.
Kaga wannan duka laifuka ne wanda za a iya ba da belin mutum wanda za a dawo. To wa'annan kenan. Wani abu ma an zo police station za ga abu ne da ake samun rashin jituwa ko inciting disturbance. Yan kwanyo su ma irin wannan laifin an kama, to laifi ne da ake jan kunne kuma a kai kotu, yawanci akan yi tara. To shi ma irin wa'annan laifukan na inciting disturbance, haka kawai a zo ka damu mutane ko ka sa wani abu da zai tada hankalin al'umma, to duka irin wa'annan akan iya ba da belin su da dai girman laifin. Ka sai zan ce laifin tada hankalin al'umma ba haka zo ka sa bom ba, ka san kai kana sa bom ai ka san babban laifi ne. Amma idan ka zo ka sa knock out, mutane kawai suna zaune ana majalisa ka jefa musu knock out misali, kaga ai baka so zaman lafiya ba. To wannan laifin ne da an kama mutum za a iya cewa to a ba da shi beli a dawo gobe, wanda za a duba in abu ne da za a ja kunnen mutum a ja kunnen mutum, in kuma abu ne da za a gurfanar da mutum a gaban kotu sai a ja gurfanar da shi a gaban kotu, da dai yadda aka duba abin da dai girmansa da kuma wa'anda abubuwan da yake ci. Allah sa dai wa'annan an gane.
Ƙwarai kuwa. Muzakkar ya ce me yasa yawancin outpost ɗinku ba su da kayan aiki yadda ya kamata, duba da yanzu yanayin aikin yanzu ba irin na da ba ne? Don Allah ranka ya daɗe a taimakawa gaya wa mai girma kwamishina a taimake su da kayan aiki yadda za su ci gaba da kare rayuka da dukiyoyin al'umma.
A aikin na ɗan sanda, duk abin da ɗan sanda an bai da shi rubutuwa yake kuma ana bashi. So su wayanda suke gurin su sun san kayan aikin da ake buƙata. Akwai abubuwan da na tsaro ne ba zai gane akwai ko babu ba. Eh, ai saboda tsaro ba ai ba a nuna wasu abubuwan ba kamar yadda na faɗa ɗazu. So saboda haka su shugabannin 'yan sanda da suke kula da guraba daban-daban, duk lokacin da suke da wani kayan aiki da suke buƙata suna rubuto wa kwamishinan 'yan sanda. Ni dai a gabana duk abin da na ga an rubuto na neman kayan aiki, approve kawai, approve. Yau ba a wasa da approve da kayan aiki. Duk wani kayan aiki da aka nema gurin CP Ibrahim Adamu Bakori PhD, approve yana bayarwa. Ba kai ai cikin to ai cikin lokaci ba ake bayarwa, musamman kayan aiki. Kuma ba ma sai ba ka nema ba. Aka yin tura audit, aka zo lokaci zuwa lokaci a tura manyan 'yan sanda su je guri guri, police station, gurare ba su dudduba komai da komai, abin da suka ga ya kamata a karo a karo, abin da in yayi yawa ya kamata a ɗebe sai a rage. Amma ba yawanci ba a ragewa sai dai ma a ƙara ɗin.
Wani ya ce don Allah wai me yasa idan aka kai mutum ƙara ake dukansa ko kuma a sa masa ankwa ko da saɓani suka samu da wani, ba sata yayi ko kuma ta'addanci ba?
A kan me? Duk wanda ya wannan ba daidai ba ne. Ba ko akwai laifin da ne faɗa ɗazu, akwai laifin da in an tashi ba kiran ka za a waya ka zo. Amma misali mutum ya je ya fashi da makami ko ya kashe mutum, aka je kamo shi, ya je ya fitar da makami shi ma ko bindiga ko abu, ai ba ya gaya maka cewa to wannan dama ya yi amfani da ƙarfi wurin tattaro shi ai kukan kura.